Assalamu alaikum. Ta yaya zaki gane cewa namiji yana son ki? Hanya mafi sauƙi da zaki gane namiji yana son ki, soyayyan namiji da yadda mace take soyayya akwai bambanci. Soyayyan namiji yana tafiya da gaskiya, waye soyayyan mace yana tafiya da ƙarya. Idan namiji yana son ki zaki gane. Idan mace tana son ka, sai kana da female psychology ka gane wani irin so take maka. Because ita mace za ta iya soyayya da kai saboda ka kwantar mata da hankali, amma ba kai za ta aura ba. Tana jin daɗin muryanka ne. Akwai kuma wanda kana biya mata buƙata ne, amma ba kai take so ba. Tana jiran wani wanda ta samu ya level ɗinta, za ta yi dumping ɗinka. To ta yaya za ki gane cewa namiji yana son ki? Mafi sauƙi shine duk abin da muke so, providing, providing. Duk abin da muke so muna ɗaukan ɗawainiyan abun. Duk abin da namiji yake so yana ɗaukan ɗawainiyan abun. Duk abin da muke so za mu dinga ɗaukan ɗawainiyan shi. Misali, idan namiji yana da mota, za ki ga motan kullum fes fes, kullum akwai mai, kuma baya son yara su je kusa da motan. Baya son yara su je kusa da motan saboda me? Yana son motan, yana son, za ki ga kullum fes fes, kuma kullum baya son yara su je saboda kar su taɓa mishi motarsa. To haka zalika ma idan namiji yana son ki, zai ringa kishi a kanki. Yana kishi a kanki saboda yana son ki. Baya son ki yi ƙawa da namiji. You understand? Bestie. Baya so ki yi bestie. Cousin brother naki ne, baya so ya zo kusa da ke. Saboda yana son ki, yana ƙaunar ki. Duk abin da yake so zai ƙoƙari ya yi ya protecting ɗin abun. Protection, kariya. Zai ba wa abun kariya. Kariyan saboda me? Yana son ki. Zai ringa kare ki. Duk namijin da ya ga baya protecting ɗinki, baya son ki. Protection, kariya. A'a, kina tare da wata muguwar ƙawa ne, ya gane. Allah ya yi namiji logically, yana da kaifin hankali, yana da zurfin tunani. Zai ce wannan ki daina tafiya da wani. Ba wai baya son ki ba ne, ya riga da ya hangi cewa tafiya da wani zai iya ja miki matsala, zai iya ɓata miki tarbiyya, za ta iya koya miki wani mugun hali. Ya riga da ya gano shi. Ba wai baya son ki ba ne, yana son ki saboda yana kare ki. Na biyu shine, na uku shine, duk namiji yana son ki zai ringa miki hukunci idan kin yi laifi. Zai ringa gaya miki laifinki. You understand? Ba wai baya son ki ba, saboda me? Yana so ki zama na kirki, na ƙwarai, ‘yar tarbiyya, mace na tarbiyya. Yana so ya alfahari da ke. Kowa yana so ya alfahari akan abin da yake tare da shi. To yana so ya alfahari da ke. Na biyar shine zaki ga duk magana da kuka yi da shi, kika gaya mishi wani magana mai daɗi, yana tunawa. Yana tunawa. Can an jima hankali in ya tuna, yana zaune kawai zai tuna. Yarinya ta gaya mishi wani kalma mai daɗi, zai ringa tunawa, abin yana mishi daɗi a zuciya. Ko ransa ya ɓaci, idan ya tuna kalaman da kika gaya mishi, abin zai kwantar mishi da hankali. Because yana son ki, yana ƙaunar ki. Hankalin shi zai ringa kwantawa da irin kalamai da peace of mind da kike bashi, kwanciyar hankali. Zai ringa jin daɗi. With no reason zaki gan shi yana farin ciki. Idan namiji yana son ki, zai ƙoƙari ya ga cewa kafin ya kwanta yana jin muryan. Because yawanci mu za mu kwanta muna so mu tashi da farin ciki. Because zafin kai da abubuwa, burden ya mana yawa, abubuwa da yawa ya mana yawa. So muna neman wanda za ta ba mu peace of mind. Za mu kwanta, kin gaya mana kalamai mai daɗi, kin mana magana mai daɗi, very soft, magana mai laushi, mai daɗi, mai garɗi. In mun tashi za mu tashi da wannan farin ciki. Idan mun je gun sana'a mu, za mu ringa tunanin irin yadda kika tarbe mu da irin kalaman da kika gaya mana. Idan namiji yana son ki, duk inda kika je ya hango ki zai ringa, wannan yarinya na ne, zai ringa lura da ke. Ke baki san na ganki ba, ke da wani kina tafiya, ba ke ne kika sa kaza ba, abin zai baki mamaki. Ya aka yi? Ya aka yi? Ya gane cewa ni ne wani. Wani monitoring spirit ne? Monitoring spirit ne yana bi na duk inda nake. Ba wai yana bin ki ba ne. Yana lura da ki, yana son ki. Hankalinki inda yake yana ina kika je. You understand? Kamar yadda nake miki, idan namiji yana son ki ba zai yarda ki ringa ƙawayen banza ba. Saboda ƙawayen.